Mai sauraro, Assalamu alaikum. Abdulrahman Hamis na Madina ke muku sallama a karo na 10 ta cikin shirin Zamani Abokin Tafiya da ke zuwa muku daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Shiri ne da ke duba kan muhimman bayanai da suka shafi sabuwar fasahar zamani ta AI, ma'ana fasaha mai aiki da basira tamkar mutum. Baya ga wannan, shirin kan kawo muku manyan labaran da ke ɗaukar hankali musamman a kafafen sada zumunta. Da take yau Juma'atu babbar rana, muna tafe da amsoshin tambayoyin da kuke aiko mana. Madalla. Idan mai sauraro bai manta ba, a shirye-shiryen da suka gabata, kun je mu da shehin malamin kwamfutar nan Dr. Tajuddin Rabi'u Gwadabe, wanda ya ɗauko bayanai kan ayyukan da AI ya samar wa mutane bayan ya ɗauke wasu. A yau kuma cikin yardar Allah, Dr. Tajuddin zai amsa tambayoyin da kuka aiko mana akan AI.
Ahmad Mai Filas Bacirawa ya yi tambaya kan cewa da gaske ne Facebook suna ɗaukan bayananmu suna siyarwa kamfanonuwan AI? To zan ba da amsan nan a jumlace, ba wai game da Facebook ba, amma gaba ɗaya duka ko social media kamfanonuwan da ake amfani da su. A duk lokacin da mutum zai sign up na wani social media, akwai wani waje da ake ce mai ga terms and condition ɗin wannan amfani da wannan social media ɗin. To a cikin suna yin bayani idan suna amfani da datar ka ko suna sayar da ita, ko kuma ta yaya suke amfani da datar da kike ba su. Wasu tabbas suna amfani da datar su siyar, wasu kuma suna amfani da datar su yi wannan training ɗin da muka yi magana, su yi training ɗin model ɗin da zai musu ba a cikin wannan social media ɗin. To ya danganta da social media ɗin, amma abu mafi a'ala shine duk lokacin da za ka fara wani social media, idan aka baka wannan terms and condition ɗin, mutum ya yi haƙuri ya ɗan karanta ya fahimci me ake da datar tashi, sannan kuma da me da me ya suke ajiye datar ma. Duka za suna yin wannan bayanin dalla-dalla. Abu ne da duk mu ba ma mai da hankali wajen karantawa, amma gaskiya suna rubutawa. Game da Facebook ko ba Facebook ba, saboda wannan abu ne da ya shafi wani kamfani takamaimai, ina ga mai sauraro ko kuma shi wannan mai tambaya kamata ya koma Facebook, in ya nemi terms and conditions ɗinsu zai gani dalla-dalla, zai ga cewa idan Facebook suna amfani da datar shi, ta yaya suke amfani da datar tashi. Tambaya ta gaba daga Husaina Musa daga Gwangwazo tana cewa an ce idan kana amfani da AI baka da sirri domin ana iya gane komai na wayarka. Amsar wannan tambaya ita ce amfani da AI baya saka a san sirrin wayar mutum. Amma kamar yadda ne bayani na wancan, idan ka fara wani social media site kan cewa akwai terms and condition, haka shi ma na waya. A lokacin da mutum ya kunna waya ta farko, akwai wani terms and condition da ake faɗa na yadda ake amfani da datar waya. A nan wajen za a yi bayani me ake yi da datar. Mafi yawan kamfanonuwa suna barin ma datar ka ne a yadda take ko a wayarka, ba a amfani da ita daga waya. Amma akwai masu kutse da zai iya shiga su gano menene a cikin wayarka, ko ta hanyar password ko wani abu da suka samu. Idan kuma kana amfani da kamar Google Cloud, wanda idan ka ɗauki hoto a wayarka za ka yi saving a cloud, ko kuma phone numbers da za ka yi saving a cloud, to wannan kaga ya bar wayarka kawai, ya je wani wajen da ba wayarka ba. To a wannan wajen shi ma kamar su Google Cloud ɗin ana bayanin menene terms and condition ɗin ajiyewa. Wasu suna iya ajiyewa, wasu kuma suna amfani da wannan su yi training ɗin model ɗinsu ko na AI ko wani abin. Tambaya ta gaba daga Suleiman Abdullahi Ibrahim tana cewa don Allah me bambancin AI ɗin nan da kuke magana da crypto? Na ɗauka duk mining ne. Kamar yadda muka yi bayani a farkon shirin nan, shi AI ka koya wa kwamfuta yin wani abu ne, kamar gane mutum ko kuma iya karatu ko kuma iya rubutu ko kuma iya fassara. Shi kuma cryptocurrency wani kuɗi ne da aka gina shi a bisa manhajar blockchain. Shi kuma blockchain fasaha ce ta ajiya wadda a maimakon ka ɗauki duka abin da kake da shi ka ajiye a waje ɗaya, za ka raba shi wurare daban-daban, yanda idan ka tashi nema za ka iya samun shi daga wurare daban-daban, ko kuma in aka tashi sata ba za a iya satar shi ba tunda a waje daban-daban yake. To babu wani waje ɗaya da za a sata da zai ba wa mutum ilimin da yake ko kuma wannan information da yake cikin wannan abin da ka ajiya. Ana iya amfani da AI a blockchain ko in ce cryptocurrency. Haka kuma ana iya amfani da blockchain ko cryptocurrency a AI. Tunda shi blockchain fasaha ce ta ajiya wadda za ka ajiye abu a wurare daban-daban. To misali datar da muka yi ta magana tun shirye-shiryenmu na baya ta wadda za a amfani da shi a yi training AI.
Idan ana so za a iya ajiye ta a waje daban-daban idan ana tunanin haka shine maslaha saboda wani abu da zai iya zama ko sata ko kutse idan an je ta a waje ɗaya. To kaga a wannan yanayin an yi amfani da fasahar blockchain a ɓangaren AI. Haka kuma za a iya koya wa AI blockchain, ya zama kenan an sa AI, fasahar AI a cikin fasahar blockchain. Da fatan masu sauraron mu sun gamsu da amsoshin da aka bayar.
Dr. Tajuddin Rabi'u Gwadabe, masanin ilimin kimiyya, kuma nan gaba kaɗan zai dawo da ɗaurayar abin da ya tattauna a wannan makon. Yanzu kuma za mu je ga Dr. Bello Habib Galadanci, wato ɗan Bello, wanda a yau zai yi mana bayani kan yadda na'urar AI ke yin aikin kabu-kabu da mota, inda AI ɗin ke tuƙa mutane zuwa duk inda suke so. Jamuje ɗan Bello.
Jama'a, assalamu alaikum, ina da tambaya. Ya za ka ji idan ka kira tasi ta zo gabanka ta tsaya amma babu matuki a ciki? Wannan abu da ake ji kamar almara to ya riga ya zama gaskiya a ƙasashe kamar America da China. Akwai motoci tasi wanda ba su da matuki a ciki. In ka yi amfani da kira wannan mota, idan ta zo za ka saka wayarka kai scanning ƙofar. In ta auna ta ga eh kai ne wanda ka kira, ƙofa zai buɗe. Ka shiga ka zauna a wajen fasinja, shikenan mota ta fara tafiya. In ta ga danja za ta tsaya, idan ta ga wata mota za ta rage gudu, idan ta ga wani ya shigo gaba za ta kauce, ba za ta daki kab ba, sannan za ta kai ka inda kake so. Kuma idan ka isa ka buɗe mota ka fita ta yi tafiyarta. Me yasa wannan yake iya faruwa? Saboda sabuwar fasahar AI. Wato fasahar ya ba wa mota wata irin ƙwaƙwalwa da za ta iya fahimtar menene yake kewaye da ita, sannan kuma ta yanke shawara akan abin da ya kamata ta yi. In tsayawa ne, in gudu ne, in kaucewa ne, in yin dama ne, in yin hagu ne. Shi ne wannan abin da nake so in gaya muku kenan yau game da batun tasi mara matuƙi a ciki.
Dr. Bello Habib Galadanci da aka fi sani da ɗan Bello kenan. Mai sauraro, shirin Zamani Abokin Tafiya kake saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Shirin da ke kawo muku batutuwan da suka shafi fasahar AI da abubuwan da ta ƙunsa, tare da jerin damarmakin da za ku iya cin gajiya daga intanet. Yanzu kuwa lokaci ne da za mu je ga rahoton Hatsin Bara, wanda ke kawo muku labarai da suka shafi kimiyya tare da Samira Sa'ad Zakirai.
Wata 'yar ƙasar Maroko mai sa hijabi da aka samar da ita da ƙirƙirar basira ta yi nasarar lashe gasar kyau ta Miss AI ta farko a duniya. Kenza Laili, mai faɗa a ji a shafukan sada zumunta kan salon rayuwa, ta yi nasara ne a zazzafar gasar inda ta doke sama da 'yan takara 1,500 da suka fafata, lamarin da ya sa ta karɓi kambu da kuma babbar kyauta ta dala 20,000. Kamfanin Farm World AI Creator Awards ne ya shirya gasar, kuma an samu masu takara 10 a fafatawar ƙarshe. Wacce ta ƙera Laili, Maryam Bessa, mai shekaru 40 daga Casablanca, ta ce ta yi farin ciki da wannan nasara. Tana mai cewa wannan dama ce ta wakiltar ƙasar Maroko don haskaka matan Marokon da Larabawa da Afirka har ma da Musulman duniya baki ɗaya a fagen fasaha. Kamar yadda Bessa, shugabar kamfanin Phoenix AI, ta shaidawa jaridar The Post a Amurka. A wani labarin kuma, shugaban kamfanin da ke samar da tsaro a intanet CrowdStrike ya nemi afuwa dangane da tsayawar al'amura cak da aka samu saboda katsewar intanet a wasu sassan duniya sakamakon gyaran manhajojin kamfanin. George Kurtz, wanda ya shaidawa gidan talabijin na NBC News, ya ce muna bayar da haƙuri dangane da abin da katsewar ta haddasa wa abokan hulɗa da fasinjoji da ma duk wani da abin ya shafa da suka haɗa da kamfaninmu. Da safiyar Juma'ar nan ne dai bankuna da wasu kamfanonin yaɗa labarai da manyan filayen jiragen sama na duniya suka fuskanci tsaiko sakamakon katsewar intanet a wasu yankunan duniya. Batun na zuwa ne a daidai lokacin da babban kamfanin fasaha na Amurka Microsoft ya ce yana ɗaukar mataki bayan samun matsalar intanet.
A gaida Samira Sa'ad Zakirai da rahoton Hatsin Bara. Madalla. Yanzu kuma za mu je ga Abdulrahman Ado Baba da fanninsa na Ga Wani Abakan Matar Sarki. Yanzu kuma za mu koma ga malamin kwamfiyutar mu, wato Dr. Tajuddin Rabi'u Gwadabe, wanda zai yi mana ɗauraya akan abubuwan da ya gabatar akan AI a wannan makon.
Daga ƙarshe ina so ne ɗauraya a bisa batutuwan da muka ambata a wannan satin.
Daga farko dai mun yi magana na kan cewa AI zai iya sa a rasa wasu ayyukan, amma kuma yana samar da wasu ayyuka. Sai muka ambaci wasu daga cikin ayyukan da AI yake samarwa. Bayan nan kuma sai muka duba cewa to me yasa babu AI misali na Hausa? Muka faɗi wasu daga cikin babban abubuwan da suke hana a samar da shi. Yau kuma sai muka amsa wasu daga cikin tambayoyin masu sauraro. Daga ƙarshe kuma a jiya mun ambaci kan cewa idan aka samar da AI na Hausa, me mai sauraro zai yi amfani da shi? To haka ina so dai in ƙara yin tambayan nan kan cewa idan yau da za a samar da AI na Hausa, me za ka yi amfani ka yi da shi?
Mai sauraro, kada ku manta kuna iya aiko mana da saƙonninku cikin wannan shiri na ƙarin haske ko tambaya ga fannoninmu ta manhajar WhatsApp a kan 090 35 83 02 53, wato 090 35 83 02 53, ko ta kafafenmu na sada zumunta a Freedom Radio Nigeria. Muna nan muna dakon saƙonninku. Kuma da wannan ne shirin na yau ya zo ƙarshe. A madadin dukkan 'yan uwa da kuka ji muryoyinsu da hukumar gudanarwa ta Freedom Radio, Abdulrahman Hamisu na Madina nake cewa mu kasance lafiya.